الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Asabar, 11 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 8 ga watan Afril shekara ta 2017. Wannan shine ƙasar na shida daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhis da wa wasf dawa, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Dr. Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudaisi, رئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، imamun wa khatibul Masjid haram. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Wannan littafi, kamar yadda muka ji muka sani, littafi ne da malamin ya rubuta saboda ya ba da shawarwari na hanyoyi da matakan da za a bi a yi maganin ta'addanci. Idan al'umma ba su ji shawaran da muka ba su a cikin karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya, ba su gane abin da ake cewa su gane ba, to a nan ne za a waye gari wasu sun tunzara sai su ɗauki makami. Madadin ku bari ku zauna da adadinku da ƙarfinku da nazarinku da tunaninku da tsare-tsarenku ku kai magaci, sai waɗancan su ɗibi makamai su rage muku adadin, su mai da ku bayan bayan da ba za ku iya dawowa inda kuke ba. To amma in ya zama akwai irin wannan taujihat ɗin, to al'umma za su yi aikin da ya kamata a ce wancan irhab ɗin ma bai mata so ba. To kaddara ba a yi abin da ya kamata ba, sai irhab ɗin sai ya taso. To wani mataki za a bi wajen kau da ta'addanci? Shin tsakanin da Allah ɗaukan makami ne kaɗai, a je a dinga gwabza yaƙi a dazuzzuka ana ƙoƙarin a niƙe su waɗannan waɗanda ake ce ma 'yan ta'adda? Eh, akwai wannan, cin da sahabbai ma sun yi, kuma annabi ya yi umarni da a ɗaga makami a yaƙi waɗanda suka tada ƙayan baya. To sauran da ba su tayar ba fa? To tun asali a tsarin shari'ar musulunci ko, to ana tsara wa mutane ne wani hanya ne za su bi ta'addancin ma tun asali ma kar a yi shi. Shi ne aka ce shugaba da zai ƙoƙarin tare al'umman shi daga wannan ta'addancin, to sai ya tsara wasu abubuwa guda biyar. In ya tsara waɗannan ko, al'umma za su rayu cikin arziki, cikin annashuwa, cikin son juna, cikin abubuwa dai ga su nan masu daɗi. Sannan ta'addanci ma ba za a same shi ba sam. To amma in ya zama bai yi ba, matsaloli zai faru. Mala ya gaya mana farko akwai tsare addini, na biyu akwai tsare rayukan mutane. To na uku sai ce hibzul aqal, tsare hankulan jama'a. Dole ne a tabbatar da duk wani abin da zai iya haihuwa a samar da gurɓacewan tunani na ɗan adam a kau da shi. Idan aka faɗi wannan, shugabanni sai su ce to ai mun kafa hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi, sai a ce mun ji ɗaya, sai wanne? Amma kun kafa wannan hukumar ne kuke ba da lasisin kafa gidajen giya da saida da kuma sha? Ɗaya ne kun kwanci a can kun buɗe ina a nan, saboda giya ita ta haifar da tunanin shan wiwi, ita haifar da tunanin shan hodon iblis, ita haifar da tunanin yi ma kai alluran ƙwaya da duk waɗannan abubuwa. Saboda mashayin giya ne zai ga giya ba ta mai abin da yake so, sai ƙirƙiro abubuwa iri-iri na maye. To akwai wanda shi kuma ba zai iya shan giya ba.
Kuma yana sha'awan wancan mayan, sai ga kawai daga ya hura wiwi ai za ta ishe shi, sai ya hura. Sai ga da ya haɗa maganin mura da kaza da kaza ya sha, za ta ishe shi. Daga yi kanshi allura kaza za ta ishe shi. Kaga giya ita ce ummul khaba'ith, uwar laifuffukan. Gwamnati na ba da lasisin kafa kamfanin yin ta da dakonta da saida ta da kuma shanta. Kenan duk wani ɓanna da ke gurɓata hankalin bil'adama, gwamnati ita ce source ɗin shi. Haka kenan hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi aikinta mafi girma ma ba ta yi. Yana daga ciki hatta a bar kwalaben giya suna yawo cikin jama'a, ana gwada manja da man gyaɗa da magunguna da zuma ciki, dole a hana wannan. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? Bai kyautu a bar wannan ba, saboda buɗe wani ƙofa ne da kafa na ɓanna. An gane? Yawan gaje ƙasan Saudiya da za ka ɗaga kwalban giya, ɗan Saudiya bai taɓa ganin ta ba. Yasa waɗannan abubuwan shaye-shaye ma ba san su ba. To don me ba za a hana wannan abun ba? Yana daga cikin kula da hankalin 'yan ƙasa, hatta waɗannan kafafen yaɗa bayanai na zamani da kawai yaro zai ɗauki abu ya zo ya buga, ɓata tunanin mutane ne, gurɓata hankalinsu ne. Da haka za a tunzura wani, shikenan kawai sai ya tunzura ya je na yin abubuwan da shari'a ba ta yarda da shi ba. Dole hukuma sai ta tsara wannan. Wa zalika fi qaulihi ta'ala, wannan ya tabbata cikin faɗin Allah madaukin sarki: innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah madaukin sarki ce innamal khamru, kun ga giya, wal maisir da caca. Kun ga caca? Daga sanda hukuma bata haramta caca ba, hatta wannan da kamfanonin waya suke yi, hatta wanda kamfanonin sai da lemun kwalba suke yi, da sauran waɗannan abubuwan da suka haifu daga cacan da ake na kati, to sai haifar da bala'i. Saboda duk mutumin da yake caca za ka same shi bai da lafiyayyen hankali. Kullum nazarin shi ya zai ci, yana nan yana ƙin wani saboda ya cinye shi. Haka ne, wancan cacan ita ta haifar da waɗannan abubuwan. Kenan yanda giya ke ɓata hankali, to haka caca ma ke ɓata hankali. Dole ne duk wani mazahir na caca, to gwamnati sai ta hana shi, kamar yadda za ta hana giya da duk 'yan rakiyanta. Kun gano wannan? Sannan wal ansab, sannan kaga gidajen tsafi, dole sai an hana wannan. Saboda duk mutumin da zai iya zuwa a yi mai duba ko a yi mai tsafi ko a yi mai dabo-dabo ko a yi mai duk abin da za a yi, gurɓacewan hankali ne ya haifar da wannan. Sannan hankalin shi ya gushe, ba abin da ba zai iya yi ba. Irin yadda ka san idan mutum ya sha giya komi zai iya yi. Idan mutum ya natsa a harkan caca, zai iya sa kayan jikin shi ma a yi caca a cinye su. Ana yin wannan ko ba a yi? Wani za a ga an tuɓe shi tsirara a wajen caca, har sai ya hayan kaya da zumman in ya je ya dawo ya samu wani abu zai kawo. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? To dole sai an hana wannan tsaface-tsafacen. Saboda yanzu idan mutum yana cikin hayyacin shi da hankalin shi tsaf, aka ce kawo jariri za a yanka, za a yi mai tsafi ya samu mulki ko ya samu kuɗi, jama'a zai yi? Amma idan hankalin shi ya bar jikin shi ba, matsafi ne zai zauna yi maka analysis na ababe, ya ma rufa ido, kaga kawai kana zaune kai mulkin ƙasan kawai kake kallo. Duk abin da aka ce ka yi sai ka yi. In ka ce Allah ya hana, sai ce ba tuba, ka yi kawai ka tuba daga baya. To dole waɗannan mutanen sai an kawo da su. Kenan dole a kafa kwamiti na musamman na yaƙan giya da kanta da mashayanta, kwamiti na musamman na yaƙan caca da masu yinta, kwamiti na musamman za a kafa na yaƙan bokanci da tsaface-tsaface da masu yinsu. Ansab gumaka, azlam ne wannan karakaran tsafi. Dole sai an kau da waɗannan. Kenan dole ne sai an kau da shirka da kafirci, an gyara hankulan mutane sun fuskanci Allah.
Yana da kula da al'akal. Yan tsakani da Allah, in mutum yana cin hayyacin shi da hankalin shi, zai iya kallon wani mutum ya ce mashi Allah ne? Kun san abin da ya bayu ake ce ma Barhama Allah? Kiristoci ne da suke ce ma Isa ɗan Allah ya sa waɗannan suke yi. Kun gano wannan da kyau ko? Iri ɗaya ne. To dole waɗannan sai an hana su, ko ta hanyar wa'azi ko kuma ta hanyar kar su ƙara bayyana wannan a fili wani ya ci, saboda yana ɓata hankulan mutane. Sannan tsaface-tsafacen nan, yanzu in ba haka ba, suna iya zuwa haka kawai fa su haɗa haɗari akan hanya don jini ya zuba, aljanin tsafinsu don su sha jini. Ya kamata ku san wannan. In mutum yana cin hayyacin shi da hankalin shi zai wannan? Mutum yana cin hankalin shi zai iya ba da uwar shi a gidan tsafi don shi ya samu arziki? Ya ba da matan shi, ya ba da uban shi, ya ba da 'ya'yan shi. Suna yin wannan abin ko ba sa yi? Mutum yana cin hayyacin shi da hankalin shi zai wannan ne? Dole duk abin da ke kau da hankali sai gwamnati ta maganin shi. Sai ce rijisun min amali shaitan, wannan mugun ƙazanta ne daga cikin ayyukan shaiɗan. Ko giya da caca da gumaka da tsafi, Allah bai hana ba, ce mashi min amali shaitan kaɗai ya kamata mai hankali ya bar shi. Sai Allah ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku bar su, in kun bari za ku yi nasara, za ku samu babban rabo duniya da lahira. Muddin ana wannan a cikinku, wallahi ba za ku yi nasara ba. Jama'a, kun gano wannan? Kisa kawai za mu ta dawo waje ɗaya ne. Shugabanninmu ka same su mafi yawancinsu mashayin giya ne, wasu matsafa ne, wasu mashaya wiwi ne, wasu 'yan shan hodon iblis ne, wasu matsafa ne, wasu 'yan caca ne, wasu 'yan luwaɗi ne, wasu mazinata. Malaya za a yi wannan an waye gari an lalata tunanin mutum, ka ce mai irin wannan gurɓataccen tunanin ya iya wani abin arziki? Shi yasa aka ce dole wannan abin sai an hana shi, in dai kuna neman falahi. Yanzu wancan bayanin da muke nema a samar da shugabanni da 'yan ƙasa na ƙwarai, Allah jama'a, in ba wannan aikin ba fa ana ɓata ma kai lokaci ne. Cikin aikin shugaba dole sai ya gyara wannan. Yana daga cikin gyara hankulan jama'a. Jama'a, kun ga dandali dandali da ake zama ake hira haka kawai, sai shugaba ya hana su, saboda a nan ne ake gurɓata tunanin da yawa daga cikin mutane. In ga yaro ya lalace, yana sace-sace, yana lalata iri-iri, ka bincika yana da wani temple da yake zama. Mun gano wannan da kyau ko? Yana da shi. Sai je abin da za ka yi mamaki. Yana daga cikin hifzil akal, a je a engage din shi da wasu abubuwa da zai je masu amfani ba wannan ba. An gano wannan? Ina faɗin wannan abun ban taɓa ganin shi aikace ba sai sau ɗaya. Ko lokacin da yaro ne fa yana zama yana sana'a a kusa da inda muke aje motocinmu, sai ya zauna wai ba ciniki kwana biyu, sai abokin shi ke ba shawara, ce kuma kike zama da talauci, ga motoci zube, ai kawai ka riƙa zuwa kana kwakkwance abubuwa kana siyarwa kana samun kuɗi. Yau ka cire batir, gobe ka cire spare tire, jibi ka je ka ɓalla abu kaza, ka ɓalla abu kaza, ka ɓalla abu kaza. An gane wannan? Haka ya zo ya ta waɗannan abubuwan, amma da yake ba haƙƙi, sai gashi da aka kama shi kuma ya faɗi duka. Da aka bincika sai ya zama na farko yana shaye-shaye, shi yasa hankalin shi ya tafi inda aka amince da kai, nan za ka je kai wannan. In ba mashayi ba wanda zai wannan abu. Sannan miyagun abokai da suke zuwa suke taruwa a wurin, su suka ba shi wannan shawara. Ga irin waɗannan ababen dole sai an hana. Ga matasa sun zauna suna ta hira, to wani tsiyan ana ake ƙulla shi. An gano wannan? Yaro zai zo yana ɗan shan shalushin shi, wani zai zauna ya shiru ya ga to wani ma yake sha, to ni ma ban ɗan zuƙa ko sau ɗaya. Daga nan ya zuƙe kenan.
Dole sai an hana waɗannan abubuwan. Yanzu yaro ne zai zo, an ɗauko shi daga Enugu, suna da kemis. An san sun aje kayan mayan a kemis ɗin, ana zuwa ana kama su. Yaron a cikin aljihunnin shi yake yawo dabi daba daba na waɗannan mutanen. Ya san masu sha, zai je sai da masa ya ƙara gaba. In kun gane, a canza. Yau an waye gari har matan aure ne suke yawo da irin wannan kayan mayan, suna shiga gida-gida suna saida matan aure. Mace za ta sha waɗannan kayan mayan ta ta bacci, ka kasa gane menene ya sa ta waɗannan abubuwan, ka kasa gane kan matanka, ashe yar giya kake aure, kana auren yar drug ne, baka san me kake yi ba. Waɗannan abubuwan dole sai an tsaya an yaƙe su, an yi faɗa da su. Sun shiga inda ba ka tsammani. Waɗannan matan da suke sai da kayan mata ɗin nan, kayan jaraba tsinannin nan, suna daga cikin masu sai da waɗannan abubuwan. Su ne agent na bokaye. Kun gane wannan? Su ne agent na ƙulla zina tsakanin matanka da wani ɗan iska a waje. Ta zo ta ba ta magunguna ta sha, ta ce mijin bai iya gamsar da ta, muna da hanyoyi. Wannan buzu-buzu da ta yi da kayan addini, ba addinin ne hijabin ko niƙabin ne addinin ba, mugun nufin da ke ranta baka san inda yake ba. Da muke yakan waɗannan kayan jaraba da ake saida ma matan musulmi, mutane suna ganin kamar wai muna yakan waɗannan abubuwa kaɗan ne. Wannan abin tsiyan da yake haifarwa, Allah yawa da shi. Abubuwan da su waɗannan 'yan iskan da suke yawo suke sai da wannan abin suke ƙullawa, to tsiyan da suke ƙullawa ko Boko Haram ba ta taɓa ƙulla kamar shi ba. Sau da za ka ga in aka samar da hankali ya gushe, to nasaba lalacewa yake yi. Mafi aksari yanzu masu ta'ammali da wannan maganin matan, ban ce duka ba, amma da yawa lissafin da aka yi suna bin maza a waje. Lissafin da aka yi, da yawansu sun koma suna maɗugo, wasunsu sun koma suna istimna'i. Aka ce to ai kai ne ka ce kana so ta yi, to kuma addini ya hana. Ka ji bala'in da ka buɗe ƙofan kai da kanka a gidanka. Ku koyar da wa matan nan ɗa'a da biyayya, shine abin da annabi ya koya ma mata. Sai kuka aje, sai kuka ce jarraba za ku koya musu. Allah ya kiyaye. Ai jiki magayi. Wal qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma magana annabi da ya ce kullum muskirin haramun, duk abin da ke sa maye haram ne. Gwamnati sai ta ware wasu ta bar wasu. Ni ban ga hikiman hana shan wiwi da barin shan giya ba. Ni har yau ban ga wannan hikiman ba. Don su kansu mashaya giya suna faɗin illan da take ma lafiyansu. Haka ne? Don me ake ba da lasisin shi? Kuma giyan, kamar yadda muka ambata, ita buɗe kofan duk wani fitsara a duniya. An gano wannan? Ita ta buɗe wannan kofan duka. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, al-Imam ya fitar da shi a cikin as-sahiha, a sahihi, a babu qaulin nabi yassiru ko wala tu'assiru, a lamba na 5773. Na huɗu, abin da yake wajibi shugaba ya kula da shi. Yanzu kuma ko wannan abin da muka ambata na al'akal aka ce za a kafa ku, to za a samu ma 'yan ƙasa aikin yi da yawa. Mun gane? Za a samu ma 'yan ƙasa aikin yi da yawa. Yanzu shawaran da muka ba da na ɗibi 'yan banga a kowane unguwanni, kuma zo mutanen kirki ne da za a tantance su ta hanyar limamai da masu unguwanni. Kun ga za a ba su aikin duk wani boka da suka sai yana bokanci a unguwansu ba da report ɗin shi, duk wani mashayi a unguwansu ba da report ɗin shi, duk wata 'yar iska da ke yawo tana sai da maganin mata a ba da report a kanta. Haka ne?
Mai kawowa shaguna suna siyarwa masu duka a ba da report a kansu. Kenan waɗanda ake saida a kasuwannin kanan nan aji duk a wawushe su, a kama masu saida a hukunta su. Ka ga matan gada ce za mu je saro kaya Kano, abin da take sarowa ba kenan. Tana kunna gobara a gidan musulmi da musulunci, ba da san me take yi ba. Ita musiba ce a cikin mujtama, musiba ce a cikin al'umma, ba ta san abin da take yi ba. Allah ya kyauta. Na huɗu, mala ya ce hifzin nasab, tsare nasaba. Yanzu nasaba sai dai Allah ya kyauta. An sa ma al'umma a ransu shine su gamsar da rayuwansu da jin daɗin gazira aljinsiya ta duk hanyar da ta sawwaka musu. Yau an waye gari namiji na auren namiji, mace na auren mace, abin da wata al'umma suka taɓa yi aka hallaka su. Kuma ana kururuwa a majalisu, dole ne a sa masa hannu wannan iskancin su riƙa yin shi raba-raba. To ba nan ba, yanzu zinace-zinace ko to Allah ya kiyaye. An buɗe ƙofa kafirai waɗanda tun suna ciki ake zina da su. Abin da nake nufi, uwar na ɗauke da su a ciki ake zina da ita. Za su taso su ga wani ƙato ya shigo ya danna uwarsu yana zina da ita. Tun ba san me ake ce ma zina ba har su sani. Haka za su taso tun suna ƙanana suna ma junansu ƙwaƙula a makarantu. Haka za su zo yarinya tun kafin ta balaga, ƙartun unguwa gaba ɗaya sun gama durmushe ta. Wannan yar ne fa ita ce za ta girma a haka. A sati bata kwanta da ƙarti bata kwanta da 120. Kawai sai ta taso sai a kawo ta ABU ko FCE ko Poly. Dama san ba san harka na sutura na mutunci ba. Sai ta zo irin wannan cikakkiyar karuwan sai a haɗa ta da yakka wacce bata taɓa sanin iskanci ba. A ce ajinsa ɗaya, a ce hostel ɗinsa ɗaya, mai yiwa ma ɗakinsa ɗaya. Ka gaya min yadda yakka za ta kuɓuta daga gurɓacewan tarbiyya a hannun wannan 'yar iskan. Duk hanyar da ake bi kara ɗau ciki sai ta gaya mata, sai ta nuna mata to menene me ke ga ya faru a jikina, kaza kaza, da haka da haka sai su ɗora yayanku akan wannan iskancin. Kuma yanzu ga wannan smartphone ɗin nan, ba abin da ba a karantarwa a cikin shi. Akwai waɗanda suka buɗe group na WhatsApp banda irin wannan fitsarin da batsalan ba abin da ba su aikawa a ciki. Ana ke koyo abubuwa iri-iri na fasadi. Matanka tana gida cikakkiyar karuwa ce baka sani ba. Haka yakka, haka kanwanka, haka kowa an ɗora su akan wannan iskancin. Sai a waye gari yarinya ce ta bin mazaje a ko ina ba a sani ba, ba kiyaye na saba ba. Ta je ta ɗauko a unguwan nan fa an taɓa ɗaura wani aure a unguwan nan. Yarinyar ana ɗaura mata aure a zaure, amma ta je ban kwana da saurayinta. Mun gano wannan da kyau ko? Ya gama lalata da ita sai ce to aikin ci amanan wane da wane ma in baki ban kwana da su ba. Ya sa waya ya kira su. Ɗaya na kanta suna lalata fa, iyayenta suna janta, ƙartin na ja ana cewa da Allah su ba da minti 5 a gama. A wannan ƙazantan da dauɗa aka ɗauke ta kai ta gidan miji. Mun gano wannan? Sai bayan an haihu ɗaya da rabi, ta haihu ɗaya a wancan gidan mijin, sannan ga wani jikin. Wai sannan ne aka san mai shago malami ne, aka zo mai tambaya. Wai malam, mai hukuncin wannan aure da aka ɗaura a haka? Na ce wannan sai an ji an samu Bin Baz, sannan zai ba da ansa, ko Usaimin ko Muhammad Nasir Dinal Albani, su suka san karatu amma ba ni ba. A nan nan tukur-tukur fa yarinya za ta tafi ta kwana 7 Ta zo tana ba mijinta labarin mazajen da take kwana da su, kuma an ce kaza ca shi na son abin shi haka. Ban gano wannan da kyau ko? Wannan abu ne ba ɓoye ba. Wannan ina gaya muku ba fa a Enugu ba, wannan ba wai yana faruwa ne a Isra'ila ba, a'a, a nan garin ne. Matan aure nawa ne aka san dabansu da suke zuwa hotel-hotel a garin nan? An san duk wacce ka ganta a nan tana zuwa karuwanci matan aure ce. A garin nan an san gidaje a unguwanni, ko ni ka tasa zan nuna maka biyu a tafiyan da ba sai ka hau mashin ba. Gida ne aka ware na musamman kamar gidan matan aure, ba kowa a gidan. Matan aure ne na unguwanni suke fitowa suke zuwa gidajen, suke zama suke karuwanci da rana, sai da yamma sai su koma. Kai sai ka ɗauka gida ne, yara na shiga suna talla, 'ya'yansu na kararan ba da komi, amma shiga da su ake yi, in iskan suna zuwa suna zina da su su tafiyan su da matan aure suke yi. Kun gano wannan da kyau ko? Akwai sanda za ka ga hanya kaza za a ce in ka ga duk matan da ta wuce nan ko ga abin da je yi a garin nan. Wai sun ce in kana neman 'yan mata to suna sa ka cikin zillimi, shine kana ciki za ta iya ce maka ita ba ta ga al'adanta ba, ko kana cikin zillimi ya za a cire shi. Amma matan aure ne kana cikin wannan zillimin. Sun manta annabi ya ce duk wanda ya zina da matan aure ranar kiyama za a tsaye da su a gaban Allah, a gaban halittun Allah duka, annabawa da manzanni da shaidanu da salihai da kowa, ga iyayensu da sirkansu da kowa, a gaya wa mijin abin da matan ta yi. Allah ya ba shi izini ya ce kwashe ladansu duka. Annabi ya ce kana tsammanin zai rage masu wani abu? Aka ce a'a, daga nan sai a wuta da su. Wannan shine hukuncin da za a masa a lahira. In kuma kina son kar a miki wannan hukuncin, ki je ki gaya mijinki abin da kika yi. Ba wai mai gida ka dai san ba a taba zama ba a yi laifi ba, na yi maka laifi ba ka yafe ba, irin wannan. Sai ya ji in zai iya yafewa. Akwai mijin da aka ce ya shekara da yawa shekaru bai da lafiya. Matan aka gaya mata ba zai tashi ba, mutuwa zai. Sai ta ga kai in yi mutu ba ta gaya mai wannan laifi ya yafe mata ba da matsala. Ta zo ta gaya mai sanda bai da lafiyan nan ta taba zina so ɗaya. Wallahi ya shekara aka ce ya kai 7, ko zaunar da shi sai da zaunar da shi. Tana gaya mai kawai sai miƙe tsaye. Ya ce ni kike wannan cin amana? Allah ya isa. Kawai sai yanke ciki sai mutu. Ba namijin da zai yafa wannan, babu shi. In kaga ya yafa wannan to dan akuya ne, kuma Allah ya tsine ma iyayen shi albarka. Wanda ba namiji ba ne, bai san nasaba ba, bai san me ake ce ma nasaba ba. Duk gidan karuwai dole a rufe su. Duk wannan shigan banzan da ake dole a hana su. Dole ne a aurar da yara suna zama murahaƙai, suna tunkarin shekarun balaga a aurar da su. Duk wata yarinyar da ta balaga kar ta ƙara lekwa ƙofar gida. In ana son ta au karatu ko ta wani abu to ta tana da mijinta. Kun gano wannan? Domin ƙa'ida Larabawa bai za'o hidirin, duk macen da ta balaga to tana ɗaki ba ta fita, ko tsakar gida ba ta fitowa. Shi yasa kafin a samu mace ɗaya da take zina a cikinsa aiki ne sai dai bayi. Dole a ɗauki wannan matakin. Amma yanzu kalli irin waɗannan godiyoyi ga su nan bere awakin banza, an zo an tara su, ba addini babu adila, ga arna waɗanda dama aikinsu kenan, an haɗa waɗannan, wai ka ce wai ɓanna da fasadi ba zai faru ba. Sai ya far muku da ɓanna, sannan 'ya'yanku da ƙannunku da iyayenku su koya daga gare su. An gano wannan? To wannan da ƙarfi ne za a hana, a cikin hikima ne. Shugaba ne dole zai wannan abin ya hana. Wa zalika fi qawlihi azza wa jal, wannan ya tabbata faɗin Allah da ya ce wala taqrabu zina, Kusantan zina ma kar ku yi. Kun ga wannan shigan banzan da suke duk kusantan zina ne. Sai a zo a ce ai ana mata fyaɗe, ba su suka gaito fyaɗen ba, ko ba su ba ne? Har yau ƙungiyoyin matan nan ba su taɓa cewa matan nan zai na wannan shigan banzan ba, har yau ba su taɓa ba. Yau da za a ce a ba su dama, in ni shugaban ƙasa ne, zo su faɗi kokensu, ana masu fyaɗe ana waye, matakin farko da zan fara jawabi na gaba shine na sa doka daga yau kada mace da ta ƙara fitowa ko da ƙofar gida ba da cikakken sutura da ya rufe jikinta ba. Tana yi na ba 'yan sanda da sojoji dama su kama ta, ɗaurin shekara 50 a gidan yari. Za mu ƙara gina sabbin gidajen yarin na mata. Ana hana su wannan shigan banzan ko ba ka ƙara jin fyaɗe ba. Kuma wannan ƙananan yaran da ake samu, ku an cewa dattijo ya lalata yarinya ya shekara 3, ya shekara kaza, boka yake sa su. Ya ƙara kusan wannan bokaye ne. In jaraba ce zalla ko kaga waɗannan 'yan iskan, waɗannan 'yan iskan ba sai da kuɗi ba. A rana ɗaya sai ƙarti 15 sun kwanta da take gamsuwa. Ba sa buƙatan sai ka bata ko kwabo, ba ma ta neme ka da kanta. Kun gano wannan da kyau ko? Waɗannan 'yan iskan da ke ganin su, akwai wanda in ta rasa yadda za ta yi, za ta nemi ina ne gidan karuwai a garin, za a je ta biya ɗaki da kuɗinta, ta ce duk waɗanda suka zo gidan bismillah. Waɗannan da suka taso wanda a gona a tsakankanin kuyan doya ake zina da su da iyayensu a gona, tana jin ihun uwarta a can, uwar na jin ihunta a nan, suna kallon juna, suna ma juna su gina. Waɗannan yin iskan, waɗannan ne abin sha'awa, abin burgiya. Tun da nake a duniya arniya ta taɓa burge ni ne? Me abin sha'awa ga arni? Allah ce ko kusantan zina karku, sai ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, domin zanta zama alfasha kuma tir da zama hanyar bin mutum. Wannan ita ce aya ta 32 cikin suratul Isra. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.